Gwamnoni biyu da suka fi zama katafila sarkin aiki a wannan shekara ta 2023 da kuma ake ci gaba da yaba musu da kuma jinjina musu, kuma suka zama gwada wato gwajin dafi a cikin wannan shekara ta 2023. Bayan kwana 100 dai an fara kiyasin gwamnonin da suka fi aiki a Najeriya da ma ba da himma da kuma taimaka ma al'umma, musamman ma wanda suka zaɓe su, su ne gwamnoni guda biyu, ma'ana Abba Gida Gida da kuma Dikko Raɗa wato na jihar Katsina. An je tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf da Dikko Raɗa suna ɗaya daga cikin gwamnonin da suka fi jan hankulan duniya a shekarar 2023 a kuma ƙasa da kwana 100 da rantsar da su. Wannan zuwa ne sakamakon wani kiyasi da aka fitar wato a daidai lokacin da suke cika shekaru wato a ma'ana kwana 100. Ga bisa al'ada dai idan aka rantsar da gwamna ana zira masa ido ne wato a duba kwanakai 100 zai cif akan mulki a domin a ga me ya fara cimma wani alkhairi ko kuma wata irin salo ya fara ɗauka a mulkin nasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi ma bidiyon alamar like. Yau muna tattauna ne dangane da abin da ya shafi Dikko Raɗa da kuma Abba Gida Gida. Cikin jerin gwamnonin shi aka zaɓa shekarar 2023, a za a iya cewa su biyu ne suka fita zakka a wajen wato gudanar da ayyuka na alkhairi a cikin jihohinsu ƙasa da kwana 100 da suka yi akan karagar mulki, wanda wannan ba ƙaramar nasara ba ce da suka cimma wasu abubuwa muhimmai. Musamman a jihar Kano za a iya cewa an ga yadda Abba Kabir Yusuf ya ɗauki nauyin ɗalibai zuwa ƙasashen waje da kuma wato yadda ya kawo ilimi kyauta da kuma gyaran asibitoci, wanda a yanzu haka akwai asibitoci a faɗin jihar Kano wanda ake shan magani kyauta, ake kuma kula da ƙananan yara da sauran marasa lafiya. Haka a jihar Katsina Dikko Raɗa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gudanar da wata runduna ta 'yan sa kai domin magance wato matsalar tsaro da kuma tallafa wasu daga cikin ɗaliban jihar Katsina su ma domin yin karatu a ƙasashen waje da kuma sauran abubuwan da ya raya karkara da kuma birane wanda ake ganin cewa a ƙasa da kwana 100 kacal wato suka samu cimma irin waɗannan nasarori. Mutane da dama na yaba ma gwamnonin da kuma jinjina musu da ganin cewa ya kamata a ce an ba su wato lambar yabo, sannan kuma sun cika cikin wato alƙawarin da suka ɗauka a ma'ana kashi 50 wato cikin 100 sun fara cikawa a cikin.